Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka, mai sauraro. A jiya ne dai a wani biki da Kanal Assimi Goita ya jagoranta a babban birnin Bamako, ta kai da ya saiwa ƙasar Malin jiragen yaƙi marasa matuƙa daga ƙasar Turkiya. Yanzu haka dai sojojin juyin mulkin Malin sun sake ɗaukar ɗamarar samarwa da ƙasar manyan makaman yaƙi na zamani domin yaƙar 'yan ta'adda da ma waɗanda suke ƙoƙarin tada zaune tsaye a ƙasar Malin, kamar yadda rahotanni suke bayyana mana. Sai ku tara, ku jira, ku raka, ku zo ku ji tare da wani rahotannin da muke ɗauke da su daga jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da kuma ƙungiyar AES ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani. Mai sauraro, kafin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
A jiya Alhamis, a lokacin wani biki da shugaban mulkin sojan ƙasar Mali Kanar Assimi Goita ya jagoranta a birnin Bamako, Turkiya ta miƙa wa ƙasar Mali jiragen yaƙi marasa matuƙa a ci gaba da ƙoƙarin da take na sake haɗa kan ƙasar. Yanzu haka dai mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta Mali sun mai da hankali ne a wajen ƙoƙarin mallakar manyan makamai na zamani da suka haɗa da jirage marasa matuƙa samfarin wato Bayraktar B wato TB2 kenan. Cewa ƙasar Mali kuma ta karɓi wasu jirage masu tuka kansu da ke wato daga hannun ƙasar Turkiyya.
A jamhuriyar Nijar, yayin da al'amuran bulaguro ta jiragen sama ke zama babban ƙalubale tsakanin ƙasashe makwabta dalilin takunkumin ƙungiyar ECOWAS, sanarwar fara zirga-zirgar jiragen sama tsakanin Yamai da Burkina Faso kai tsaye ta janyo murna daga masu tafiye-tafiye a tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda a baya suke shafa kwanaki akalla 3 daga Yamai zuwa birnin Wagadugu bayan dogon zagaye. Wakilin mana Yamai Salisu Bukari ya duba mana alfanun wannan sabon mataki ga al'ummomin ƙasashen yankin biyu.
Shi dai batun bulaguro ta hanyar jiragen sama batu ne da ya yawaita a yanzu, musamman ma tsakanin ƙasashe irin su Nijar da Burkina Faso da Nijar da Mali ga masu abin hannunsu ta sabili da matsaloli na tsaro, inda a cikin ɗan kankanin lokaci sai ka je ka biya naka bukatu. Sai dai kuma kakabawa Nijar ɗin takunkumin karya tattalin arziki da ECOWAS da kuma UEMOA suka yi ya sanya wannan dama ta ɓace ta tsawon lokaci tsakanin waɗannan ƙasashe, inda masu bulaguro, ma'aikata ko kuma 'yan kasuwa ke ɗanɗana kudarsa ta hanyar dogon kewaye. Sai dai kuma batun sake dawo da zirga-zirga jiragen sama kai tsaye na tsakanin Wagadugu da Yamai ko kuma Yamai zuwa Wagadugu zai kasance wani babban ci gaba, a cewar Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar.
Tunda yanzu kamar mu 'yan kasuwanmu masu kan kaya Burkina ko masu kai Mali, ka san wani bi ta hanyar mota suke bi, wani bi hanyar mota tana da hatsari saboda wanga shaidannun ga 'yan ta'adda da waɗanga masu hoshi da makami suna zantare motoci suna ɓanna. Ka gama wanda ke gauga, kana da harkokinka da za ka yi Wagadugu ko kana so ka kai Mali, daga Waga zuwa Mali babu matsala, kana samun wani jirgi ko wata mota wadda za ta kai ka. Abun zai kawo sauƙi wajen suhuri, za a samu a cuɗayi juna, ana kai da kawa, ana kasuwanci.
Mutane da dama dai sun fuskanci babban ƙalubale ta sabili da rashin jirgi na kai tsaye daga Yamai zuwa Wagadugu ko daga Wagadugu zuwa Yamai, wanda ma wasu ke fasa tafiya ta sabili da matsalolin da ke tattare da hakan, inda sau tari jiragen sojoji ne ma ke yin wasu ayyukan alatilas domin sauƙaƙa wasu lamura tsakanin ƙasashen IOS, waɗanda ake ganin wannan sake dawo da jiragen kamfanin Burkina Faso zai kawo sauƙin zirga-zirga. Sami Ciroma ma'aikaci ne da ke yawan bulaguro tsakanin ƙasashen Nijar, Burkina Faso da kuma Mali da ma sauran ƙasashe, ya fuskanci matsalolin bulaguro a baya.
Ni nan da nake maka zance na yi wannan wahala ta balaguro a tsakanin Nijar da Burkina Faso. Kwana 3 muka yi, daga nan muka tashi muka je birnin Casablanca, da birnin Casablanca muka yi kwana 2 can muna jira. Sai da kwana na 3 muka taso daga can muka je birnin Waga. Kenan kaga abin da ake yi a da a minti 45 sai ka yi kwana 3 ka yi shi. Kenan abu ne wanda yake da kyawu ƙwarai, kuma abu ne wanda zai kawo ma jama'a sauƙi a cikin tahe-tahensu ko a cikin sha'aninsu na kasuwanci ko na zirga-zirga.
Sai dai daga nashi ɓangare Abba Hassan Bukar na ƙungiyar Alternative masu bulaguro daga wannan ƙasa zuwa waccan domin halartar taruka da sauran ayyuka na ƙasa da ƙasa.
Ya ce lalle batu da mai daɗaɗa rai samun jirgi na kai tsaye daga Yamai zuwa Wagadugu ko kuma zuwa Bamako, amma kuma cire takunkumi shine mafi a'ala idan sauƙi ake buƙata.
Wannan labarin da 'yar Burkina ta waɗi abu ne mai kyau, zai ba mutane daman idan aka tashi daga Yamai sai a je Waga. Amma abin da zai kawo sauƙi gaba ɗaya shine da a ce wannan takunkumin da aka sa Nijar a ce gaba ɗaya an ɗage shi.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To Allah shi kyauta. Mai sauraro, tun a fari dai kun ji yadda Kanal Assimi Goita, shugaban ƙasar juyin mulki a jamhuriyar Mali, ya saiwa ƙasar jiragen yaƙi wanda masu da matuƙa. Haka zalika ya sake ɗaukar ɗamarar samarwa da ƙasar makaman yaƙi na zamani domin kawo ci gaba zaman lafiya a ƙasar Malin. Wanda a jiya ne dai a wani biki da Kanal Assimi Goitan ya jagoranta a babban birnin Bamako ta kai da ya karɓi wannan jirage a hannun Turkiya, wanda wannan lamari dai ya yi wa 'yan ƙasar jamhuriyar Malin daɗi. Haka zalika a ɓangare guda kun ji yadda matsalar sufuri da kuma al'amura a jamhuriyar Nijar sakamakon takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar ɗin ake ta fama ake ta wakaciwa tashi, yayin da Burkina Faso ta ba da wata dama da kuma ƙofa wanda al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin za su amfana, duk dai a cikin rahotannin da kuka saurara a yanzu haka. To mai sauraro, sai ka ci gaba da kasancewa da Hausar mu TV domin jin sahihan rahotanni da kuma labaran da suka shafi jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da ƙasashen duniya baki ɗaya. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, tsokaci ko wani rahoto, ka iya danno mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka tare da turo mana saƙonni, da ma wanda ba sa comment amma suna bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Ka fatanin ilahirin al'umma, mu ne muku fatan alkhairi tare da fatan ilahu jalla mai duka ya sa mu gudu tare kuma mu tsira tare. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.